Kar ka saba wa Allah, kar ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Da ka yayin uwa, wannan ita ce wasiyar mursalai, wasiyar annabawa gaba ɗaya. Mu ma ita ya kamata ta zama ita ce wasiyar da za mu rinka wa junanmu. Dan abokinka ya zo, kuna harkar kasuwanci, matsala ta same shi, yana neman shawara, sai na je gurin wani malami, an ce aikinsa yankan wuka ne. Da na je, insha Allah na san yanzu abubuwa za su buɗe. Ka gaya masa cewa wannan aikin shirka ne. Kar ka je akan kuɗi ka yi asarar imanin ka, ka nema ga Allah. Shi malamin da zaka je, ba Allah ne ya halicce shi ba? To me yasa ba za ka ajiye shi wanda aka halitta ka tafi gurin wanda ya halittar ba? Ai ina ganin Allah da ya halicci wannan malamin, ba za ka haɗa abin da Allah zai maka da abin da wannan malamin zai maka ba. Wala Allah sai ga ka taimaka masa, sai ga ka dawo da shi kan hanya. Mace, wala Allah yar uwarta ta kawo mata shawara, ta samu matsala da mijinta, ta yi kaza, saboda haka yanzu tana ganin sai ta je gidan boka, sai an yi kaza, sai an yi aiki. Ita ma a tuna mata cewa kin manta da mahaliccin wannan bokan da zaki je gidansa? Ki koma ki roƙi mahaliccin bokan, sai ki ga me zaki samu na canji na kaza a rayuwa. Ina fata an gane. Amma da yawa za ku ga mun riga mun daɗe, ko al'umma ta daɗe da sauka da kan gwadabe na tauhidi. Duk abin da ya samu mutum yana da abin da zai miƙawa cewa kaza ne ya sanya, da ba dan kaza ba da an yi kaza, da ba dan wani ba da na samu kaza, wani ne ya hana samu kaza. Ina muka manta da Allah subhanahu wa ta'ala? In Allah ya kaddarta kaza naka ne, akwai wanda ya sai hana duk duniya? Babu shi. Duk abin da Allah ya kaddarta naka ne, naka ne. Duk wanda Allah ya kaddarta ba naka ba ne, wallahi abin ba naka ba ne, ba kuma za ka same shi ba. In ma ya zo sai ya lalace, saboda ba rabon ka ba ne. Amma in rabon ka ne kuwa, mu Hausawa muke cewa mai rabon faɗo baya a wasa. Kun ga wannan yardan mu da imani da abin da Allah ya kaddarta kenan. Duk abin da Allah ya kaddarta naka ne, sai ya zo maka. Ba wani mutum da zai mutu face sai ya kai kan arzikinsa. Ko miliyan nawa Ubangiji ya kaddarta za ka samu a duniya, wallahi abin ba za ka mutu ba sai sun zo hannunka. Naka ne, Allah ya kaddarta maka. In ka ga ba su zo ba, to ka mutu. Ma'ana in ba ka zo ba, to ka mutu, arzikinka ya kare. Amma mutukar kana raye, duk abin da yake arzikinka ne, wallahi sai ya zo hannunka. In kai imani da wannan, sai dai kawai ka riko da sababi. Wannan baya nuna ka koma kan katifa ka kwanta ka ce ai Allah ya kaddarta cewa duk abin da yake ba. Wannan baya daga cikin sunnan musulunci. Sunnan musulunci shine ka fita ka nema, sai kuma ka yarda da cewa ba ni bayarwa sai Allah, ba wanda zai kaza sai Allah. Wannan shine ka yarda da kaddara. In ka samu, sai ka gode wa Allah. In samun yayi karanci, ka ƙara gode wa Allah. In ma baka samu ba, ka ƙara gode wa Allah, ka ce Ubangiji yana sane da mu, wata ran in ba mu samu ba yau, gobe za mu samu. Ta iya wani wata guda bai samu ba, ni kuma na samu shekaran jiya, dan yau ban samu ba menene? Ba magana ka zo kana zumbure zumbure ko kana canza fuska ko kana tafiya ainihin gidan boka. Wal Allah wani ma da ya je sai a ce za a masa istikara, wai a duba masa. Duk wanda ka je gunsa, komai iliminsa, komai kaza, ya ce bari ne maka istikara, wannan ba malami ba ne. Ba wanda yake wani istikara. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce annabi yana koya mana addu'ar istikara kamar yadda yake koya mana sura daga cikin Alqur'ani. Saboda haka istikara kowa da kansa yake. In ka ji malami ya ce ba zai koya maka ba, kawai so yake nemi kuɗi da kai, ka rinka zuwa kana kawowa an yi maka, kuma ba yi maka yake ba, bacci yake sha. Dama Allah ya kaddarta abun naka ne, sai ka je ka samu, sai ka ce yankan wuka. Ba wani yankan wuka, bacci ya kwanta ya sha baccinsa da munshari ya tashi, kuma Allah ya kaddarta naka ne ka samu da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka ita istikara da kanka za ka yi in al'amari, kuma ana yin ta nema galibi kafin a fara abu. Kafin ka fara sai kai istikara. In kai istikara, inda alkhairi sai Ubangiji ya baka iko kai, in babu alkhairi sai Ubangiji ya hana ka kai abu. Duk yadda za ka kai da zuwa da dawowa, sai ga abin ka kasa, ko ka ji gaba ɗaya abin ya fita a ranka, sai a canja maka da wanda ya fi shi alkhairi. Dama wannan shine ma'anar addu'a da abin da addu'a take bayarwa. Sannan duk wanda za ka ce ka ba shi kuɗi ya maka roƙon Allah, to shi ma wannan akwai alamar tambaya a kansa. Addu'ar ce ba za ka yi uwanka ba sai ya biya ka, sai ya baka wani abu, ta wani dalili? Ana yin addu'a ne saboda Allah. Mutumin da kaga salaharsa, kaga cewa mutumin kirki ne, sai ka ce ya sa ka a addu'a. Da a ce ma bai sani ba ga yi addu'ar ta amsa, kai daga baya kaga cewa bari in kyautata masa da kaza saboda ya mun addu'a abin ya fi wannan, sai ya zama masa halal.
Amma magana a zuwa ce to nawa za a kawo, nawa za a biya kuɗin kafin alƙalami da kuɗin kaza, ko a kawo wani ɗan bunsuru, ko a kawo wata kaza, ko a kawo wani kaza mai kafa biyu, kaga duk wannan an tafi shirka, an kauce hanya, an yi kaza da sauran. Wai har ana cewa akwai addu'ar da ba za a yi ta ba sai an yanka, idan ba a zubar da jini ba to akwai matsala. Kaga dama can matsala ce, na fata an gane, dama can ko da jinin ko ba jinin matsalar ce dama. Sai a ce ai in baka yanka ba akwai matsala, dole sai ka kawo kaza, kaji guda kaza, an ado da wuka. In ka je ka gamu da wani mai iya yin ma da marubuwa, ka gama masa komai, iya magi kawai da itace zai nema, kai kana can baka ci ba, shi yana nan ya soya gidansa ya cika da kamshi. Saboda haka ya uwa, wajibi ne kiyaye. Allah zai roƙa, Ubangiji kuma ya ce fa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib. In bayina sun tambaye ka game da ni, ka faɗa musu a kusa nake, ina amsa addu'ar duk wanda ya roƙe ni. Na jin na gaya mana shedan ma yayi addu'a Allah ya amsa. Shedan ya roƙi Allah, ya daga hannu ya ce ya Ubangiji, ina roƙon a bar ni har zuwa tashin kiyama. Allah ya ce an amsa maka. To kai duk matsalar ka ta kai ta shedan ne da zaka ce ba za ka roƙi Allah ba sai ka tafi ka gaya wani ko ka yi kaza? Ai roƙon Allah sai dai a taya ka, amma kai za ka fara wa kanka. Sannan waye ya fi ka san kanka a duniya? Yanzu idan malami ya san akwai wani abu da in ya roƙa za a yi kuɗi, za a samu kaza, zai fara da kansa ne kake tunanin a lokacin da baka kallonsa, ko zai fara da kansa ne? Dole sai a jiwonsa ya cika, sannan zai ce to wannan ba Allah ma da ya zo jiya, shi ma ba Allah a bashi kaza kaza da sauransu. Ka kaga kenan kai ka fi son kanka, kai za ka fara roƙa wa kanka Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka ya uwa, wajibi ne mu sani cewa lalle kalmar tauhidi ita ce kalmar da gaba ɗaya annabawa suke wa junansu wasiya a kanta. Mu ma sai mu dawo muna yi wa junanmu wasiya cewa mu tabbatu akan ainihin kalmar tauhidi. Ubangiji ya umarce mu ya ce kada mu mutu face sai muna musulmai masu miƙa wuya, masu tsayawa akan tauhidi. Hatta lokacin mutuwa, in ka ga ɗan uwanka ya zo ya shiga wani yanayi, ya fara alamun kamar zai bar duniya, malamai suka ce ya halatta ka rinka ce masa wani ce la ilaha illallah Muhammadin rasulullah, kowa da ka ce ashhadu an la ilaha illallah kaza, ka rinka lakana masa kalmar tauhidi. Wasu malaman kuma suka ce kai ta faɗa, kai ta faɗa, kai ta faɗa har Allah ya taimaka ya cafa. Yana cafarta, yana cikawa da ita, shikenan ana sa masa ran ya ji shahada, ya cika da imani. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga zai duba wani daga cikin 'ya'yan Yahudawa, saboda tsabar zamantakewa na Annabi har 'ya'yan kafirai sukan zo su yi masa hidima, annabi ya yi kaza da su, su ɗebe masa kewa, ya yi kaza. Yaron yana kwance ba shi da lafiya, sai Annabi ya taka ya tafi gida duba shi. Ya je ya zauna, Annabi ya fara lakana masa kalmar shahada. Sai yaron ya kalli babansa, sai ya kalli Annabi. In Annabi ya lakana masa kalmar shahada, sai ya kalli babansa, sai ya kalli Annabi. Sai babansa yake cewa da shi a ɗaya Abul Qasim, faɗa abin da baban Alkasim yake cewa, don shi ba zai ce Annabi ba saboda bai yi Annabi ba. Ya ce faɗa abin da baban Alkasim yake cewa ka faɗa. Yaron yana faɗar kalmar shahada sai aka zare ransa. Sai Annabi ya fito yana addu'a, na gode wa Allah da ya tsamo shi daga ainihin cikin wuta. Da ƙarshe kenan ya halatta mu rinka laƙana wa ainihin matattunmu, muna laƙana musu ainihin kalmar shahada. Duk wanda aka samu ya faɗa ya cika da ita, to masha Allah, ana sa ran yayi mutuwar shahada. Wanda ka ji bai faɗa ba kuma ta iya yiwuwa ya faɗa a zuci, ta iya yiwuwa kaza, kada mutum bai faɗa ba kuma ka zo ka ce za ka masa wani hukunci na daban. Duk wanda ya shiga tsakanin rahamar Allah da bayin Allah, to Ubangiji zai kama shi. Ba a cewa wani dan wuta ne, ko ba a cewa wani Allah ba zai gafarta masa ba, la, sai dai ka ce masu irin laifi kaza wuta za su shiga, masu aikata laifi kaza ba ma tunanin za su samu gafarar Allah. Amma da bai ta'ayin ka faɗi sunan mutum, wannan bai kamata ba. Allah ya samu dace. Yayin uwa, da tauhidi ne bakin ciki yake yayewa, mutum yake samun yalwar ƙirji, yake samun rayuwa mai kyau. Ka rinka jin kana rayuwa baka da ko sisi, amma kana murmushi, kana fara'a, kana komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan har yau ta hanyar tauhidi ne ake samun sa'ada a duniya, ake samun sa'ada a lahira. A duniya za ka yi rayuwa ya cikin yalwa, ba kunci ba kaza. In ka mutu sai ga a gawarsa ma sai ga tana wani murmushi, Tana wani alamun cewa wannan gawar kamar ba a cikin wani yanayi take ba, kamar kaza da sauransu, alamun cewa ya tafi daga ainihin kuncin duniya, yanzu kuma zai je shiga cikin dausayi na aljanna, zai je koma gurin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa magabata sun zo mutuwa suke zaɓen su koma ga Allah. Da mala'iku sun zo sun musu bishara, za su ce sun roƙi, sun zaɓi su tafi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin uwa, muna samun haɗin kai, muna samun zaman lafiya, muna samun kwanciyar hankali ta hanyar kalmar tauhidi. Da an saki kalmar tauhidi, za ku ga ana ta rigima, ana ta samun matsala, ana ta kaza da sauran. Amma da an tsaya akan kalmar tauhidi, sai ku ga an samu haɗin kai, an samu soyayyar juna, an samu kaza da sauransu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wannan kalma ta tauhidi. Allah madaukakin sarki ya sa mu mutu akan ta, Allah kuma ya tashe mu da ita.
Amin.
Ya ƴan uwanmu da suke cikin wani yanayi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsiratar da su. Waɗanda ake kashewa, Allah ya gafarta musu. Wanda suke da ragowar rai kuma, Allah ka tsiratar da su gabar azabtarwa ta ainihin azzalumai. Duk wanda suke nufin musulmai da musulunci da ainihin sharri, Allah ka koma musu da sharrin su zuwa ga kansu. Ya Ubangiji, ka san su, Allah ka kama su kamu na wulaƙanci. Allah ka ɗora musu masifar da za ta sa su manta da ainihin musulmai da musulunci. Allah ka shirye shugabanninmu. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka ba su ikon su yi dan mu. Allah ka gyara mana zukatanmu da su gaba ɗaya, ka kuma gafarta mana zunubanmu, kai mana rahama. Wa iyayenmu da suka mutu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Yan uwanmu da suke cikin kunci, Allah ka tseratar da su. Akwai wani bawan Allah yana neman addu'a, abokin karatunmu ne, da azunan yake mun waya da Allah a sa shi a addu'a, cewa mahaifiyarsa sun hau mota sun tafi zuwa wani guri, aka kama motar gaba ɗaya, suka fito da su, aka kashe mutum huɗu, suka tattara ragowar kuma suka tafi da suka ainihin tafi da su. Saboda kar mu manta da irin waɗannan, mu rinka sanya su a cikin addu'a. Allah ya tseratar da su, Allah ya kuɓutar da su, Allah madaukakin sarki ya tarwatsa zalunci da azzalumai a duk inda suke. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.